Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So a wannan bidiyon shi kuma za mu yi bayani akan tsarin koyar da private online class namu na ɓangaren advanced class, wato ma'ana matakin ƙwarewa, ko kuma in ce matakin da yake kusan wajibi ne ga kowa ya zo sa in dai a wannan zamanin yake na koyon Turanci. Sabida me? Mu a wannan special one ne gaskiya, wani class ne wanda gaskiya sai dai son kowa ƙin wanda ya rasa. Kuma in aka bar ka, in ka rasa wannan level ɗin, gaskiya ka yi asara gaskiya, ba ka koyi Turanci ba kuma ba ka ji daɗin koyon Turanci ba. To a ɓangaren advanced class namu muna koyar da abubuwa masu muhimmanci da taka rawar gaske wajen koyon Turanci da inganta Turancinka, ta yanda za ka dinga fahimtar duk wani ƙwararren mai iya magana da Turanci, kai har ma da Turawan su karan kansu. To a wannan tsarin private class namu na advanced class muna koyar da yanda za ka fahimci yanda su Turawan suke magana, duk wannan saurin nasu za ka dinga gane me suke faɗa, kuma kai ma kuma ka iya magana cikin ƙwarewa ta hanyar da za ka ga wani ma zai ɗauka kai wannan kamar shi ma dama can yarensa ne Turancin. To abubuwan da muke koyarwa a cikin tsarin advanced class shi ne muna koyar da short form, English short form, su ne kamar haka. Muna koyar da waɗannan short form yanda ake amfani da su, za ka ga su Turawa suna amfani da su a maimakon su tsaya suna warware maka su ce maka is not, no is not, sai dai su ce isn't, are not su ce aren't, and she is not su ce she isn't. To kamar haka waɗannan abubuwan muna koyar da yanda ake furta su da sarrafa su a cikin magana da Turanci, domin me? Ka dinga magana da Turanci cikin ƙanƙanin lokaci sannan kuma cikin ƙwarewa, kama da kuma haɗawa da idan su kansu Turawan da kuma ƙwararru a fannin magana da Turancin, inda in sun yi komai saurinsu za ka dinga fahimtar su. Sannan muna koyar da slang word. Slang word su ma wasu word ne da ake amfani da su wanda suke ɗauke da ma'ana ɗaya zuwa sama, wato ma'ana, sorry, ba ma'ana ɗaya zuwa sama ba, wasu kalmomi ne da ake amfani da su wanda suke ɗaukar kalmomi guda biyu zuwa uku, wato kalmomi guda biyu ne ko guda uku ake haɗe su su tashi wannan word ɗin guda ɗaya. To kun ga kenan dole Turanci ya yi wahalar ganewa idan ya kasance an yi amfani da wannan tsarin. Sabida kamar yanzu kun san muna cewa let me, to su ba su ce let me ɗin nan ba, sai dai ka ji sun ce lemme. To wannan ya sa wannan hanyar take da matuƙar amfani, ka san ta, ka iya waɗannan word ɗin, domin kai ma idan sun yi ka dinga fahimta, kuma sannan kai ma ka dinga amfani da su wajen magana da Turancinka na yau da kullum, domin a ga cewa kai wane gwani ne fa a fannin magana da Turanci. So sai kuma most important words, na sa musu a matsayin most important words. Wasu kalmomi ne da ake amfani da su in dai kana yawan kallon drama series, wato ma'ana bidiyon Turanci ko na Turawa na ƙasashen waje da sauransu da sauransu, za ka na ganin suna yawan amfani da wasu kalmomi masu tsauri, za ka ga suna yawan fitowa kuma ga shi ba ka iya gane su. Waɗannan kalmomin guda uku da kuke gani ga su nan, ba zan furta su ba. To waɗannan kalmomin ana amfani da su ne wajen yin zagi, wajen cin mutunci, wajen kai da sauransu da sauransu. To shi ya sa a Turanci kuma ana amfani da su wajen nuna fushi, damuwa, ƙorafi, masifa da sauransu. Shi ya sa za ku ga suna yawan fitowa. Gaskiya in dai baka iya sarrafa waɗannan word ɗin ba, wallahi an bar ka a baya. Kuma dole ne ka iya su in dai kana so ka ji Turanci yana ba ka citta. In an ɓata ma rai kai magana a san cewar eh, wane fa an ɓata mai rai. Dole kana buƙatar ka iya sarrafa waɗannan word ɗin. So sai kuma ɓangaren alternative to overused word. Alternative to overused word wata hanya ce da mutum zai koyi hanyoyin da ake faɗan wasu kalmomin a maimakon wannan kalmomin da ya sani na yau da kullum. Wannan alternative to overused word ɗin wata hanya ce da za ka koyi wasu word ɗin da za ka dinga faɗan kaza a maimakon ka faɗi kalmar kaza. Wato ma'ana kamar yanzu idan na san kalmar yes, kowa ya san kalmar yes, ai kamata ya yi a ce a matsayina na ƙwararre da Turanci ya kamata na san wata kalmar da zan faɗa a maimakon na ce kalmar yes ɗin nan.
To wannan ɓangaren zai koyar da kai kalar word ɗin da su Turawan suka fi amfani da su, saboda gaskiya a Turanci ba ka ji ana faɗan kalmar yes da kuma kalmar no, ba za ka ji ana faɗan ta ba gaskiya. In kuma ana faɗa, to ka faɗa min a comment section. Yanzu ya zama ba a yayin su. Wannan hanyoyin a cikin wannan ɓangaren za ka koyi hanyoyin da za ka faɗi irin wannan word ɗin da ka ga kowa ya sani, amma su Turawa duk sun daina aiki da su, shi yasa Turancinsu yake mana wahalar ganewa. To wannan chapter tana da guda 10, other way to overuse word kenan. Akwai part part ɗinsu har guda 10. Su kuma a wannan part part ɗin nasu guda 10, a cikin kowanne ƙarƙashinsa akwai part part guda ɗaya. Kamar yanzu in ce others way to say yes, hanyoyin da zan ce yes, a maimakon na faɗi kalmar yes zan iya faɗan waɗannan abubuwan. To kamar haka, wannan shine part guda ɗaya. To idan ka tashi akwai irin wannan irin wannan har guda goma sha something a cikin wannan ɓangaren. Sannan kuma daɗin daɗawa zai baka dama ka koyi kalmomi sama da guda 100 a iya wannan. To a wannan course ɗin shi ne ƙarshen abubuwan da muke koyarwa a wannan ɓangaren. To amma ka sani a cikin gabaki ɗaya wannan class ɗin na advanced class, tunda shi kusan ya ƙunshi kalmomi ne kawai da yanda ake sarrafa su, shi yasa dole ma kun san a ƙara developing, a ƙara ƙwarewa a fannin Turanci a wannan class. So za ka koyi kalmomi sama da 300 a cikin wannan class ɗin. Wane 300? Kalmomi ne ga su nan barkatai kuma wannan masu muhimmanci wanda za su inganta Turancinka sosai, ka ƙware a fannin magana da Turanci, kuma ka dinga magana kai kanka ka ji kana burge kanka a Turancin. To wannan shi ne abubuwan da muke koyarwa a wannan class namu na advanced class. So duk mai so zai iya magana ta WhatsApp ɗin nan domin me ya shiga wannan class ɗin. Sannan muna karatu shi ma ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da kuma Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. Sau biyar shi ma a sati kenan. To ranar Asabar da Lahadi ne kawai ba ma yi. Sannan kuma a karatun kusan shi ma wata 2 ne a cikinsa. Sannan duk mai tambaya zai iya yin tambayarsa game da shi. Duk kuma wanda yake already kawai is okay, class ɗin ya burge shi, sai ya yi magana ta WhatsApp, ya yi magana a wannan ɗinsa, ya faɗa masa kuɗin registration, ya shiga, ya koya, ya ƙware a fannin magana da Turanci da kuma gane Turancin kowanne ƙasa idan sun yi. Wannan shi ne tsarinmu na wannan class na advanced class. Sai mun ji ku.